ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na takwas a cikin wannan karatu namu na tarihin matan annabawa da muke gabatarwa wannan gari na Kumo Akko Local Government a Masjidul Ansar. Yau za mu tashi tarihin matar Annabi Lut, tarihin matar Annabi Lut. Annabi Lut ɗaya ne daga cikin annabawan Allah wanda ambatansa ya zo a cikin Alƙur'ani da yawa da yawa. Shine Lutu ibn Harana ibn Tarih, Azara kenan. Sunan baba Annabi Lutu Haran, sunan kaka Annabi Lutu Azara. Baban Annabi Ibrahim shine kakan Annabi Lutu. Azara baban Annabi Ibrahim. Daga shi Annabi Lutu ɗan gidan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim yana da ɗan uwa wanda suke uba ɗaya suke tare da shi. To shi Annabi Lutu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Idan kun fahimce ni, Annabi Lutu Annabi Ibrahim babban sa ne. Sun yi zamani guda, ya yi imani da shi, ya aminta da shi, har ma tafiya ta kama su sun yi hijira zuwa Sham, wanda a tarihin da na baku lokacin da Annabi Ibrahim ya gamu da wannan azzalumin sarki da zai ƙwace masa mata, da Annabi suka tafi. Allah ya turo Annabi Ibrahim ya kira mutanensa zuwa ga bauta Allah shi shi kadai, ya hana su bautar gunki. Farkon wa'azin Annabi Ibrahim kira ne zuwa ga tauhidi, kamar yadda shi ma Annabi Lutu ya yi da'awa irin ta babban shi Annabi Ibrahim. Mutane zuwa ga kaɗaita Allah. Allah ya jarrabi Annabi Lut ya haɗa shi da mutane maɓarnata 'yan neman maza. Aka ce sun fi kowa fajirci a duniya. Mutane Annabi Lutu ba a duk duniya ba wanda ya kai su barna da fajirci. Saboda yadda ake zina, namiji ya nemi mace ya yi zina da ita, wal iyazu billah. To su kuma ba zina ce a gabansu ba, su namiji yake neman namiji. Mugun zunubi ga kafirci ga mummunan nufi, Allah ya jarrabe su da shi, da mummunan da mugun nufi a cikin zuciyarsu.
Tarihinsu ba da kyau. To ba wannan kaɗai ba, ɗan fashi ne kuma da makami. Mutane Annabi Lut ba, ɗan fashi ne da makami. Ba wannan kaɗai ba, 'yan kulob ne. A je a taro a kulob a sha giya, a yi iskanci. Ga namiji yana ta kokawa da namiji, yana saduwa da shi a fili. Labisa ma kanu yasna'una. Abinda waɗannan mutane suke aikata ya munana. Wannan matsala ta neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa, iyayena mata, yau ya zama ruwan dare, ya zama bala'i, ya zama masifa. Har ta kai ga yau maza suna ƙaurace wa matansu, ba sa sha'awar matansu, shimfiɗa ba ta haɗa su da matan saboda maza sun kwafe musu matsayin matarsu. Wannan karatun ba za ki fahimce shi ba, ba za ki gane ba sai lokacin da Allah ya jarrabe ki da miji mai neman maza. Duka abin ba daɗi, ko da miji mai neman mata ko miji mai neman maza. Idan ya zama yana neman maza, to daman baya lissafi ki, kin zama mai gadi kawai a gidansa. Wallahi bai saurare ki ba. Kamar yadda da yawa matan da Allah ya jarrabe su da wannan masifar, abin da suke faɗa sun zama abin tausayi. Allah ya yi musu wannan bala'i. Kan da kai ku da nisa, kun san kuma akwai mata masu neman mata yi. Idan ana ganin maza suna rashin kirki, to akwai mata ma masu rashin kirki da rashin arziki da rashin mutunci, wanda Allah ya sauke, Allah ya shirya, Allah wadaran naka ya lalace. Malama, ki ga mace tana neman ƴar uwarta mace, maɗigo, lesbians. Yadda namiji yake farautar mace, haka ita ma take farautar ƴar uwarta. Wannan duka zunubai ne da ake aikatawa na ƙazanta, mara daɗin ji, mara daɗin gani. To duk lokacin da aka bar 'ya'ya ba a musu tarbiyya, ba a tsoratar da su Allah, ba a faɗakar da su, to kada ku yi mamakin ta'adi da ɓarna da za su yi. Wata yarinya take gaya mun ba ta yi aure ba, ta shiga wani babban shago sayayya. Kawai sai ta ga wata 'yar ƙaramar yarinya, ta ce, "Malam, wallahi na girme ta." Yarinya ƙarama irin budurwa, duka bai ta wuce shekara 17 ba. Kawai sai na ga tana ta bina. Ita kuma ta kai shekara 20 da wani abu. Ta ce na ga tana ta bina. Kawai dai sai ta magana, ta ce, "Da Allah ina son magana da ke." Ta ce, "Bismillah." Ce, "Da Allah ko za ki yadda in san ki?" Ta ce, "Kamar ya?" Da Allah ko a ina kike, ina so ne za mu yi ƙawance da ke. Ta ce, "To." Ta ce, "Baki ga na ɗan fi ki a shekare ba?" Ta ce, "Ai wannan ba shi ba ne, kana iya yin ƙawance ma da ƙawar uwarka." Ashe tana da manufa. Ta ce, "Ba damuwa." Ta ce, "Wallahi," kawai sai ta ce mata, "Wallahi ina son ki." Ba wani abu ne, mata suna gaya ƴan uwansu, "Wallahi ina son ki." Sai ita ma ce, "Eh, wallahi ma ina son ki." Ma'ana an kulla ƙawance da ƙauna. Ta ce, "Malam," sai na ba ta lambar waya. Ta ce, "Malam, kafin na koma gida yarinyar ta kira ni ya kai sau 28." Ƙaramar yarinya.
Daga kiran ya yi yawan ɗauka. Kawai sai ta ce, da na ɗauki waya kawai sai ta kama maganganu. Wallahi ina so za mu yi alaƙa ne da ke. Yaushe zan zo mu haɗu da ke? Ta ce a kan me? Kawai sai ta faɗi wata kalmar da ba zan iya faɗa ba. Kawai sai ta nuna tana so su rinƙa kwana da ita, suna abin nan, suna maɗigo da ita. Sai ta ce mata a'a, a'a, a'a. Ta ce ni ba irin haka ba ce, da mutunci na da kima na. Ta ce amma na yi mamakin a yadda kike a shekarunki har kin iya wannan abu. Ta ce ai ba wani abu ba ne. Ke baki waye ba, ke baki san me ake ciki a duniya ba. Ta ce in dai irin wannan wayewa ne, Allah raba ni ita. Ta ce ban waye ba. In taƙaice miki zance, da ta ci gaba da magana da yarinyar nan, wallahi tallahi zance kai zance, yarinyar nan ta ce mata ai ba abin da ba ta yi. Tana neman yan uwanta mata, ana neman ta, tana ba da kanta, ita ma kuma tana neman wasu. Sannan kuma zina ma tana yi. Maza sukan kai ta hotel su kama mata ta yi kwanaki, a biya ta a gama da ita, ƴar ƙarama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san tausayin da nake ji miki? Idan Allah ya jarabe ki, yarki ce wannan. To suna nan wallahi, wani lokacin a gidan biki ake haɗuwa da su, ko a gidan yini ake haɗuwa da su, ko a makaranta, ko a asibiti ma ana iya haɗuwa da su. Wurare da yawa ana iya haɗuwa da su, ko a islamiyya ma, mace mai neman 'yar uwarta mace. Kissa ta ƙarshe da zan ƙarasa muku da ita, shi ma abin ciwo, saboda ku kula da 'ya'yanku. Kuma yau Allah ya kamu lokacin da ba yadda. Mace ce aka samu tana neman 'yarta, 'yarta 'yar kishiyarta. Uwa ce ta mutu ta bar yaranta 'yan mata, 'yan matasa. Sai yadikonta, matar babanta, ita ce yadiko ko? To sai yadikonta take neman ta, ba ma neman ta mai da ita kawai kamar mata ce da miji. Kuma yarinya budurwa ta girma ta abin nan, ta ce tare suke kwana. Ta tallata mata, ta ce mata in kika gane wannan harkar da daɗin wannan harkar, ba za ma ki aure ba, ki huta da wulaƙancin maza a yau. Ba ruwanki da tara 'ya'ya rabe-rabe da wahala da wankin kashi da menene ciki da goyo, ba ruwanki, kuma kuɗi za ki samu kuɗi. Wannan yarinyar ce fa take gaya mana, ita wacce ake da ita. Ina uwarki? Ce mama na. Wannan masifar neman matan, wannan masifar mace ta nemi 'yar uwarta mace, ya zama mana masifa, ya zama mana bala'i yau. Kowa ta kula da 'yarta. Dole ne uwa ta san waye waye take ƙawance da ɗiyarta. In kin ga yara bini-bini suna haɗe kansu a haɗe tare tare tare, to in dai ba harkar karatu da ilimi ya haɗa su ba, to a sa fa ido a kansu. Kuma ba ta ga ƙananan yara ko manya ko matan aure ko da ba na aure ba, komi ana iya yi. Ko ki ga ƙaramar yarinya tana wani ƙawance na fitar hankali da babbar mace, shekarun ku ba ɗaya ba, ba mamaki zuwa cikin gidanta tana biya mata buƙata. Duk abin da namiji yake iya yi wa mace, yau mace ‘yar uwarta mace tana iya yi wa ‘yar uwarta. Duk abin da duk inda namiji, duk abin da namiji zai taɓa a jikin mace ta ji daɗi ko na abu, mata sun koya wa kansu suna wannan abu. Ya za a yi bala'i da zai same mu ba?
Ya za a yi ba za mu shiga tashi hankali da masifa ba? Wasu sun kashe aurensu sun shiga wannan harkar gaba ɗaya kawai. Ga mace ta ƙi ta yi aure, tana kashe kuɗi, tana ta mu'amala da kuɗi, wannan harkar take. Yaushe za ta saurari wani aure? Ba sha'awa ba ne da biyan buƙata, to tana da inda za ta je a biya mata. Yasa da zarar mutum yarsa ta ɗan girma ta tasa, kawai ya maza maza ya aurar da ita, tafi gidan mijinta can, Allah kiyaye hanya kawai. Ƙawaye kuma ni dai ina gaya muku, a yi a hankali da ƙawaye, ban ce kar a yi ƙawance ba, amma wallahi wannan zamani ya kai ga karki yadda ki ƙawance da wanda baki santa ba. Sannan kuma lallai ke uwa karki bari ƴarki ta rinka ƙawance da wasu waɗanda ba ki da labarin iyaye addinin su yake. Mata sun lalace, lalacewa ta isa, munin abun ya kai. Yanzu jiya wani babban mutum ya turo mun, ya ce malam kana yi wa mata wa'azi, dan Allah malam kai wa'azi. Yanzu gashi nan a wayata yanzu ɗin nan, dan da rana ne in na haska muku ba lallai ku iya gani ba. Malama yarinya ce budurwa ta samu yaro matashi dan ƙarami, wannan yaro da in ya balaga ma bai daɗe da balaga ba. Budurwa da ita a fili, a fili malama ta kama yaro nan tana sumbantarsa, yana ta sa bakinta a bakin shi a fili, kuma ana ɗaukar hoto. Yaro yana ya isa ka, tana cewa bai yi ba, bari ni in daɗe maka. Ki je ki aure mana. Kuma me na ɗaukar hoto a nuna a duniya? A fili tana sumbantar shi, yana sumbantar ta. Wani yana ɗaukar su a hoto yana cewa a ƙara yi, bai yi ba, a daɗa ƙarawa. Kuma wallahi da hijabinta. In kin ganta kya ce daga islamiyya ta taso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah shi ya mana ya. To mu dawo kan kisa Annabi Lutu. Mutanen Annabi Lutu su abin da suka kure da shi namiji ya nemi namiji. Wannan laifi na neman maza a tarihi a duniya ba a taɓa yi ba, ba wanda ya taɓa irin wannan abin kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Sai mutanen Annabi Lutu su ne na farkon neman maza. Atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Ko ba wanda ya taɓa rigayar ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun fara wannan alfasha, neman maza, itiyanu zukur min al'alamin, sai suka fara ƙaurace wa matansu. Ba sa auren mata, ba sa yi da mata. Annabin Allah Annabi Lutu ya fara yi musu wa'azi zuwa ga tauhidi, dan dama in ba a samu tauhidi ba komai za a iya yi. Barna dai daga rashin tauhidi komai yana iya faruwa. Fa ba da bi da'watihim ila tauhid wa tarki hadhihi al-fawahish wal muharramat wal umur al-qabihati al-mubiqat. Yace ku bar waɗannan abubuwa na haram, abubuwa masu halakarwa. Ina wallahi ko sauraron sa ba su ba, ba su karɓi wa'azinsa ba sam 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 sam. Suka ce baka isa ba, ba za mu karɓa ba, ba za a yi ba. Ya ce musu wa'azi, ya ce yanzu ku mutane na, yanzu ku za ku zo ku fara wannan laifin da a tarihi ba wanda ya taɓa yi sai ku. Daga ƙarshe sai suka fara yin mai ta'addanci. Kawai sai suka kama cewa Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. A kore shi daga gari da shi da mutanen shi. Wai shi annabi Lutu wai ai yana nuna shi mai tsarki ne ai, da shi da mutanensa suna ganin su masu tsarki ne, su ba masu laifi ba ne. Irin wai gatsai ɗin nan, irin ana yanka musu magana, ai ku masu tsarki ne, ku fita ku bar mana garinmu. Tabbas Allah ya tsarkake annabi Nuhu, Lutu da iyalinsa, mabiyansa, in banda matarsa da za mu yi tarihin ta yanzu, matarsa. Shi kuma jarrabawa da ya gamu da ita kenan annabi Lutu ya gamu da mata mara kirki. Ashe zai iya yiwuwa a samu mutum mai tsoron Allah, mai ibada, mai kamewa, mai addini, mai kusantar Allah, matarsa kuma shaidaniya mara kirki, kamar yadda yanzu din ake samun da yawa daga cikin mata. Mijinta mutumin arziki, kullum iya masallaci, ita ku shaidaniya, tana gidan boka, tana kashe aure, tana ta'adi. Wataƙila miji ya sani, wataƙila bai sani ba, wataƙila ya sani ta fi ƙarfin shi. Ta girma ba ta san ta girma ba, ta tara 'ya'ya da 'yan mata a gabanta, amma ita ma shaidaniya ce. Wata yarinya budurwa ta kira ni, ta ce yanzu aurenta ya mutu, amma uwarta ta kashe mata auren. Wallahi a gaban uwar ta ce ga ta nan abin da take ba ma jin daɗi, malam wallahi neman maza maman mu take. Na ce inna lillahi. A gabanta ta faɗa. Sai uwar ta ce ke ma ai neman mazan kike yi. Bata musanta ba. Aka kaure da faɗa a waya, ina cewa ai haƙuri ki tsaya tsaya ki ji. Ta ce wallahi malam tura ni take wai in je ne zinan kawo mata kuɗi. Na ce kuma uwarki? Ta ce ga ta nan malam, ga ta gaba na. Ta ce wallahi ni aure nake so, ni ba zan iya wannan rayuwar ba. Ta ce wallahi in ban je ba ce ta zagi na. Ta ce wai dan me za su zo su zauna cikin talauci, tana da abin da za ta je ta sayar a kawo kuɗi. Ta ce kuma ni na san wanda yake lalata da ita, a nan gidan ake shigowa a yi barna da ita, ni na sani, in ji yan. Ni ban taɓa jin bala'i irin wannan ba Allah. Ta ai malam ƙasar nan ba abin da ba za a yi ba. Ita ta lalace, ta ɗora yar ma akan truck. Allah shi da su. Suka ce to wallahi za su kore shi a garin nan, ko ya daina wa'azin nan ko ya fita. Kar ki manta malama, duk wannan abin da suke yi da maganganun da suke fa matar annabi Lutu tana goyon bayan su ne. Bawan Allah yana can yana ta wa'azi yana ta karatu. Ashe matarsa tana masa zagon ƙasa. Ashe zai iya yiwuwa mutum ya auri mace tana mai zagon ƙasa, zai iya yiwuwa. Da haka maza ku kula da matanku. Da ka ga yaya abubuwa sun fara lalacewa to ba mamaki a gidanka ake girbe ka. Allah raba mu da sharrin waɗannan mutane. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka iska ce kai i'tina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin. Ya kai Lutu, ka kawo mana azabar Allah. Ba ka ce Allah zai mana azaba ba don muna neman maza, to a kawo azabar inda gaske take. Suka karyata shi. Yace ya qawmi lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla al-hasana laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Ya mutane na, yaya kuke gaggauto azabar Allah? Ku ce wai ai muku azaba. Ina ma da za ku nemi Allah ya yafe muku, ku daina wannan aiki. Ku yi istighfari, ku tuba, ku daina luwaɗi. Namiji ya daina neman ɗan uwansa namiji, bai da kyau. Da kun yi haka ko Allah zai muku rahama, ku nemi gafara. Suka ce ba za su yi ba. Da ya ga abin ya fi ƙarfinsa sai ya daga hannu ya ce rabbi sunni alal qawmil mufsidin. Ya Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane mabarnata. Shi da kansa annabi Lutu ya ce mutanensa mabarnata ne, ƴan ta'adi ne. Ya ce ya Ubangiji kai mana maganin su. Allah ya yi fushi da su, Allah ya karɓa addu'ar annabi Lutu, ya aiko musu Da mala'iku, manya-manyan mala'iku, ya ce ku je ku halakar mun da mutane Annabi Lutu. To a lokacin ne da za su je su halakar da shi a mutane Annabi Lutu din masu ƴan luwaɗi. Sai su Allah ya ce ku biya ta gidan Annabi Ibrahim, ku samu Nana ta Saratu ku mata bishara za ta haifi ɗa Ishaqa. Shi ne na gaya muku a karatun baya, na ce Allah ya jarrabu na Saratu ga labarin kashe mutanen Annabi Lutu, halakar da su, tunda Annabi Lutu, ai na gaya muku dan Annabi Ibrahim babban shi ne kuma sun yi zamani guda. Allah ya ce ku biya ga mala'iku sarakunan aiki, suka je suka biya, suka yi masa bishara wa Annabi Ibrahim da gulamin alim, yaro mai ilimi, in ji Allah. Allah ya ce muka yi masa bishara bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Matar ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hada ba'ali shaykha, in ji na Saratu, inna hada la shay'un ajib. Yanzu ni zan haihu, ni Saratu mai shekara kusan 90 kusan 100, ni ne zan ɗauki ciki? Waɗannan mala'iku, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Tace yanzu ni tsofe tsofe da ni, ni za a ce zan haihu? Qalu, mala'iku suka ce a ta'jabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ke mamaki kike yi da Saratu da kan umarnin Allah akan lamarin Ubangiji? Ya ko shekara nawa kike yin Allah ya ce zaki ba zaki ba? To kun ji lokacin aka mata bishara da Annabi Ishaqa, wanda da sun ɗauke tsammani, hatta ba wa Annabi Ibrahim sadakar baiwa, ita ce na Hajara. Ta ce je ka aure ta, kaje Allah ya ba ku haihuwa, ni kam na haƙura tun da na yi shekarun nan. Kin ga bayan ta yi abin alheri, Allah ya amsa mata kuma ya bata abin da take nema, kuma ya daɗa bawa Ibrahim din haihuwa, aka haifa Annabi Ismail. Kin ga wannan abin da ta yi, annabawa biyu aka samu. Wannan gida ya yi albarka. Shi ne mala'ikun da suka zo wajen Annabi Ibrahim, ya ce da su ƙala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun, ya ku waɗannan manzanni yan aike, me kuke nema ne, me ya kawo ku, me kuke so? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Sai suka ce da shi ai mu an aiko mu ne zuwa ga mutane masu barna. Su waye waɗannan mutane? Masu luwaɗi. Ina gaya miki wannan dan ki sani, in mijinki yana da wannan sana'a na neman maza, to kun shiga uku. Kun shiga uku, na ce kun shiga uku saboda ke ma bakin ciki ya ishe ki, ba wai Allah zai miki azaba dan mijinki yayi ba, a'a, ai tunda mijinka abu ya same shi, ai kai ma ka shiga tasku. Duk yadda zaki ki hana shi neman maza nan, ki hana shi. Inna ursilna ila qaumin mujrimin, mu an turo mu ne zuwa ga mutane mabarnata, linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baytin min almuslimin wa tarakna fiha ayatan lil ladina yakhafuna al'adab al'alim. Wannan duka akan Annabi Lutu ne da mutanensa. Suka ce Allah ya ce mu saukar musu da azaba, duwatsu na wuta, dutse na wuta. Malama, dutse za ki ga iya ganin ki, in ya zo ya faɗo sai ya fashe, duk gawayi wuta ta ta ƙona su. A wata ayar Allah ya ce musu tsawa bayan wannan. A wata ayar Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Yayin da manzanninmu mala'iku suka zo wajen Ibrahim bil bushra, da bisharar cewa za a haifa masa da Isaka. A lokacin Annabi Ibrahim yana shekara ya fi 120. Bayan sun masa bishara sai suka ce to kuma an turo mu wajen mutanen da suka nuna mutanen Annabi Lutu. Kin san me laifin su? Neman maza.
Inna ahlaha kanu zalimin. Allah ya ce waɗannan mutane masu neman maza azzalimai ne. Kin ga a can sai suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, nan kuma inna ahlaha kanu zalimin. Allah sarki, Annabi Ibrahim sai ya tuno dan uwansa, ɗansa Annabi Lut, a tunda dan ɗan uwan shi ne yayi. Qala inna fiha Luta. Sai Annabi Ibrahim ya ce kai mala'iku, akwai Annabi Lut a cikin wannan garin ba. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Sai ka ce ai mu mun fi ka sanin waye yake ciki. La ilaha illallah. Mala'iku ne daga wajen Allah su. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Mun fi ka sanin suwaye suke cikin wannan gari. Lanunajjiyannahu wa ahlihi. Muna shaida maka wallahi za mu kuɓutar da shi, da shi da waɗanda suka yi imaninsa cikin iyalansa da ‘yan uwansa, amma fa banda matarsa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Banda matarsa, ita kam tana cikin wanda za su saura, za a yi musu azaba, sai an halakar da ita. Allah ya yi fushi da ita, matar Annabi Lutu da muke muku tarihi. Wannan mata ita ku ta jawo kanta. Allah ya zo ya ta ambata ki, ya ta faɗan ki, ya ta faɗan ki. Illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin, duk inda kaga a cikin Alqur'ani, banda matarsa tana cikin masu saura wanda za musu azaba. Haka muka yi magana akan matar Annabi Nuhu, ita ma. Shi ka Allah ya jarabe shi, matar matsala, ɗan ma matsala. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah ya buga misali dangane da kafirai. Kafirai Allah fa zai buga misali, amma sai ya yi bayanin wasu mata guda biyu. Ashe in mace ta lalace tana kaiwa munzalin har a buga misali da ita akan lalatarta. Matar Annabi Nuhu kafira ce, da matar Annabi Lutu ita ma kafira ce. Irin waɗannan mata muna yin tarihinsu ne don kada a yi koyi da halinsu. Ba muna karanta muku tarihin waɗannan mata don a yi koyi da su ba, a'a, don kada a yi koyi da halinsu. Wannan mata lamarin ta ya munana, ta shiga uku, an halaka. Allah ya ce
Wallahi ƙonewa ta yi.
Na?
Babbar ce ta ƙone, amma yanzu sun saura ƙarama.
Tayyib. Allah ya yi wannan magana ne ba don komai ba, saboda ya ku iyayena mata, ku gyara kanku, ku tsare mutuncinku. Matar da za ta zauna da lafiya a duniya ita ce matar da take bin Allah. Mala'iku, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, waɗannan manyan mala'iku guda uku, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, su ne suka je garin Sadum. Sai suka shiga garin. Garin Sadum shine garin mutanen Annabi Lut. Suka je da sifar samari matasa kyawawa. Ashe jarrabawa suka je su. Suna zuwa sai mutanen Annabi Lutu suka kai musu farmaki. Sun gansu sun shiga gidan Annabi Lutu. Kawai sai suka tafi, suka je suka cewa Annabi Lutu ya ba su wuri, za su gama da waɗannan baƙin. Shi faɗan luwaɗin wannan lokacin mutanen Annabi Lutu in sun ga maza harshen su har lallaki yake haka, har yawu suke zubarwa. Saboda jaraba irin kaga abin da kake bala'in kwaɗayi. Ayya, ashe ban sani ba, mala'iku kuma da suka zo rikida sai suka rikida a matsayin samari matasa kyawawa masu kyan halitta.
Suka gansu kwalelinsu, ashe bala'i ne, jarabawa ce. Suka ce suna son magana da Annabi Lut. Daidai lokacin rana za ta faɗi, kamar bayan la'asar. Suka ce da Allah suna so ya ba su masauki, za su kwana a gidan shi. Ya ce in ku kwana a gidana. Ya ce ina jin tsoron abin da zai biyo baya gaskiya, saboda za su iya shigowa da daddare su balle gidan su zo su samu waɗannan baƙi. Ya shiga kunci, ya shiga damuwa Annabi Lutu da yin baƙin nan. Kin san baƙin, na gaya miki, Jibrilu, Mika'il, Israfil, amma ba da kamar mala'ika suka zo ba, da kamar ɗan adam. Allah ya ce si bihim wa daqa bihim zar'an wa qala hadha yawmun asib. Bai ji daɗin zuwansu ba, ya shiga kunci, ya shiga matsi, ya shiga damuwa, ya rasa inda zai sa kansa. Ya ce kai, wannan rana ta yau rana ce mai wahalar sha'ani, yawmun asib. Ni yanzu gashi na yi baƙi, mutanen arziki, mutanen mutunci, mutanensa kuma sun zo sun kewaye gidan shi, matarsa ta zugo su. Malamai tarihi suke cewa da na tafsiri, zuwa take yi sai ta kura wuta a gidan, sai hayaki ya sama. Ta ce in kun ga hayaki yana yin sama a gidana, to akwai abinci, akwai kaya. Abinda suke take nufi, akwai maza, ku zo gidana, mai gidana ya yi baki, ku zo ku ɗebe su. Suka zo suka kewaye gida da wuri, suna ta leƙe, yana ganawa da mala'iku, su ban sani ba. Yana ce musu ni fa Allah ya tarbe ni da mutane na banza. Ya ce mutane na ba mutanen kirki ba ne, Allah ya tarbe ni da mutanen banza. Suka ce kar ka damu, kar ka damu, kar ka shiga damuwa, za mu yi maganin su. Imam Ibn Abbas da Imam Mujahid da Qatada da Muhammad bin Ishaq suka ce Annabi Lutu ya shiga cikin bala'i mai tsanani, dan shi a zatansa tsoron da yake ji yau da daddare za a iya yin barna, a zo a balle gidansa, a zo a lalata mutane nan. Kamar yadda daman a tarihi an san su, an san halinsu, an san ɗabi'arsu. An ce a tarihi lokacin da ya zo da su, mutanen garin ba su san baƙin sun zo ba. Dan kamar da Imam Bagawi ya faɗa cikin tafsirinsa, Annabi Lutu ya je gona yana yin itace, ya je gona ya saro itace, ya ɗauko itace yana tawowa, suka haɗu da shi, suka haɗu da shi a gona, suka taho suna hira. Yana cewa ni dai Allah ya jarrabe ni, ina fama da mutane da banza. Ya shiga gida, ashe matar ce ta san kulle-kullen da za ta yi, ta gulmata jama'ar gari suka san cewa yau fa akwai fa baki a gidan nan. Shi ne Qur'ani ya ce faja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Sai ga mutanen Annabi Lutu sun zo suna sauri, suna gaggawa, ya ga ana ta zuwa, ana ta zuwa, ashe matarsa ta gulmata, ta ba da labari. Kar ki zama 'yar gulma, gulma ba kyau. Ko kuma mata ɗabi'ar gulma, gutsuri tsoma, bini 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 kwa ɗauki zance ku kai, yaɗa sharri. Ki ga mace kyakkyawa da ita, masha Allah, abun gani, abun so, amma zuciyar ta baki kir. Wanda bai sani ba sai ya yaudara da zahirinta, ya kashe kuɗi ya wahala, Ashe maciji ya ɗauko ya ajiye a gida. Maciji mana, maciji ai yana da kyau, amma cikinsa ba guba ba ne. Duk kyanki, duk haskenki, duk yadda ke ji da budurci ko kina ga kin isa a banza. Idan kina da hali irin na mata Annabi Lutu, kina da fitina. To shi namiji ma zai ji daɗi, ai mace ma mai wannan halin ai ba ta da daɗi ba. Ba ta da daɗin zama, ba ta da daɗin sha'ani. In mai gidan ta ganta baƙi zai ganta, ba annuri ba alheri. Ke ne faɗa da kishiya, ke ne faɗa da ɗan miji, ke ne faɗa da uwar miji, ke ne ƙulla sharri, ke ne ƙulle ƙulle. Duk abin da aka shirya na alheri ba za ki bari ba. Kin hana miji ke sake, kin hana ƴan uwan miji ki sake. Duk inda kika zauna to za a yi faɗa, za a ƙulla sharri. Ba ki da kirki, halin ki ba da kyau. Gashi kuma Allah ya tarbe kina ta haihuwa, kina tara 'ya'ya, kina shuka sharri a bayan ƙasa. Ga ƴarki ta taso ta fara koyi da hali irin naki. Yau ai dole ta yi tun da uwarta haka take. Kin girma ba ki san kin girma ba, kina goyo ba ki san kina goyo ba. Kina ba wa ɗanki nono na sharri, yana tsotsan sharri, ya tashi da sharri. Ɗabi'a mara kyau abin ki. Haka za ki tsufa a banza, ki ƙare a shirme, a lalace, ba albarka. Kuma ba za ki ji daɗin auren ba, saboda Allah ya cire miki albarka. Da yawa wasu gidajen haka ake ta fama da mata. Ba su da daɗin sha'ani, wahalar sha'ani. Su zauna lafiya ba za su zauna lafiya ba. Fitina ce kawai a gabansu da sharri. To ki daina, ki gyara halinki. Ba a son haka, ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Bawan Allah yana ta wahala, ashe matarsa ita take kulla masa sharri a gida. Ta gayyato mutanen banza gidan shi. Ta ce inna fi baiti Lut rijalan ma ra'aytu mithla wujuhihim qattu. Ta ce ku yi maza ku zo gidan Lutu, yau na ga wasu mazaje kyawawa, ni ban taɓa ganin kyawawan mutane irin su ba. Ki duba matar ba take faɗa. Suka zo da gaggawa, kamar yadda mai Qasasul Anbiya ya kawo a littafin shi. Suna so su aikata albasha tare da bakin annabin Allah. Malamai suka ce kun san me? Su wai mutanen Annabi Lutu a tarihinsu a lokacin su girmama bako shine idan ya zo a fara kwantawa da shi a yi luwaɗi da shi tukuna. Da ƙarfi za a danne bako, wai girmamawa kenan. Sai an yi lalata da shi. Kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, bankare ka za a yi luwaɗi da kai. Ya taɓa ga bala'i irin wannan? Ma bai wa Allah ke so na wannan harkar luwaɗi yanzu har ƙungiya ne da su a duniya. ‘Yan gay, akwai ƙungiyar gay da ake cewa. Akwai su a ƙasashe, gay ake cewa da turanci. Namiji ya auri namiji, namiji ya nemi namiji. Namiji zai shiga ɗaki ya lulluɓa a bargo da ɗan uwansa, uwansa namiji yana cewa miji baya iya bari. Wani ya zo ya same ni, bai gan shi ba yaro, masha Allah tabarakallah. Ya musu nasiha, ya ce ku je ku yi aure mana. Yace gashi nan haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi. Yace ga ƴaƴana mata a gari sun fi muku ai, su suka fi tsarki gare ku. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni fi dhaifi, a baƙina, kar ku tozarta ni, kar ku kunyata ni. Suka ce da shi malana fi banatika min haqqin, mu kai ka sani mu ba mu da wani haƙƙi, mu ba ma son ƴaƴanka mata. Ki ji masifa malama. Kai ka sani wa innaka la ta'lamu ma nuridu, ka san me muke so ai, ba mu da wani buƙatar ƴaƴanka mata.
La ilaha inna lillahi. Suka yunkura suna so su zo shigo masa. Mala'iku suka ce, kai Lutu kakka damu, lan yasilu ilaika, ba su isa su zo inda kake ba yanzu, ka bar su su yi ta hayaniyarsu a waje, amma nan inda muke mu mala'iku ne, ba su isa su zo nan ba. In ko suka zo, zancen su ya ƙare, ba za a iya taɓa mu bai. Masu tarihi suka ce mala'ika Jibrilu sai wani abu ya ɗan ya yi wani abu tukun ya tada ƙura a wurin. To suka ce kaga Lutu, ka tattara iyalinka a cikin daren nan da wanda suka yi imani da kai, ku fita ku bar garin nan, za mu yi aiki a garin nan. Bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'marun. Maza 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 da daddaren nan ka hada ka fita da kai da wanda suka yi imani da kai, amma fa banda matarka, kar wanda yi waiwaye kuma in kun fita, in kun ji rugugugugugugugugu, kar wanda ya waiwaya. Kuma haka aka yi. Za mu halakar da su. Zuwa asubahi za ka neme su ka rasa. Annabi Lutu ya ce har sai an kai asuba. Suka ce alaysa subhu bi qarib, ya Lutu asuba ai kusa ne ai, kai dai za mu yi aiki, kai dai ka fita ka bar gari, amma fa banda matarka. To kin ji malama. Suka ce in ka zo gaya wa mutanenka su fita a bar gari, ita matarka kakka gaya mata, kawai sai dai ta neme ka ta rasa. Idan bala'in ya sauka a gari sai dai ta ji ta ta halaka. Malamai suka ce mala'ika Jibrilu kawai sai ya dawo halitta ta sa, ya ɗauki fuffukensa guda ɗaya ya cusa a ƙasar gaba ɗaya, lardin gaba ɗaya, ya ɗebo ta daga ƙasa sai da ya sama da ita. Waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Fuffukensa guda ɗaya ya ɗauko ya ɗebe sai da ya sama da su. Aka ce sai da aka jiyo ƙaran awaki, kukan awaki da dabbobi a sama. Juyin waina, yadda mai waina take yi, ta ɗauko ta kifa ta juya kirif, wallahi haka aka musu, ba abin da isaura. Shine faja'alna aliyaha safilaha. Bayan Allah ya kifar da garin gaba ɗaya, ƙasar gaba ɗaya, sai kuma Allah ya ce wa mala'iku ku yi mun ruwan duwatsu a ƙasar. Ruwan dutse, aka yi dutse na wuta min sijilin mamdud. Tun daga sama Allah ya musu alama musawwamatan inda rabbika. Har yau wajen jama'ar Annabi Lutu ƙasarsa duwatsun baki kirin ne, ko ciyawa ba ta tsirowa har yau. Sadum kenan. Malamai suka ce Allah da ya tashi musu azaban, duk dutsen da za a aiko shi sai a sa sunan mutumin da zai kashe in ya zo. Shine musawwamatan inda rabbika, musawwama mu'allama. Kowane rajul, kowane mutum ɗaya a cikin su yana da dutsen da Allah ya turo daga sama zai halakar da shi. Kana zaune bayan an kifar da su din, kuma dutsen sai ya bi su inda suke ragargaza ka. Kin san akan me? Luwaɗi, ludu, neman maza, wanda yau aka mai da shi sana'a. Ki ga dandali na 'yan luwaɗi, ki ga yaro saurayi yana kashe kuɗi a gari, ya hau mota, ya hau mashin, yana karya hula, Yana saka shadda mai kyalli, yana gina gida, yana kaza. Idan kin bincika sai kiga ashe yaron wasu manya ne, kwanciya ake da shi. Ke kuma kina sha'awar sa ki aure shi, in yanki aure shi ma bai da lokacin ki. An lalata dubararsa gaba ɗaya. Har likitoci ne fa da suna su. In an yi tsiyar, an yi tsiyar da su, sai su je likitoci su musu allura, a ba su ƙwayoyin magani da za su bulbulo su cicciko su yi lafiya. Wani likita ne yake faɗa, ya ce ya yi wannan abun amma shi gaskiya ya tuba. Yana ba da labari, labarin bayi da daɗi. Ya ce gata ne da su sosai. To, da ana ta fama ya za mu yi da 'ya'yan mata, ya za a to yanzu yau kuma sai ki fara ya zaki da ɗanki ma namiji. Wannan al'ummar laifin da take yayi yawa fa. Jiya jiya ɗin nan ba a gama ba, ba mu yi nisa ba ba ake samun ana yi wa yara ƙanana fade 'yan mata. ‘Yar yarinya fa kina da ‘ya'yan shekara 6, shekara 7 ba bata tsira ba ba. Babban mutum ya ɗauki yarinya yana mata wasa, he he, yana bata alawa, yana bata minti, yana bata kaza. Ashe zuwa yake sa hannunsa a cikin wandonta yana soka ɗan yatsansa a cikin gabanta. Babban mutum. Nawa aka kama, nawa? Shi sa na sha gaya muku iyaye mata, ku daina barin ƴaƴanku su koyi kwaɗayi. Ku rinka tsawatar da yarinya ta ga abu tana ta nuna tana so a tsawatar da ita. Saboda wallahi idan ƴarki za ta rinka zuwa waje ana bata abu tana karɓowa, wata rana za a bata wani abu da za a lalata ta. Mun samu labari ba ɗaya ba ba biyu ba, an lalata yara saboda ɗan abin da ake basu. Me yake baki? Alawa. Kullum in ta fito sai bata cingar, kullum in ta fito sai bata alawa. Ashe zuwa yake ajiye ta akan cinyarsa, ya sa ɗan yatsansa a gabanta ya ta mata abin nan. Yarinya ta zo fitsari aka tana zubar da jini, tana ihu, tana kuka. Me ya faru? Zafi mama, zafi. Uwa ta ce me ya haka? Ta ɗauki yarinyar ta buɗe ta, kawai sai ta ga gaban nata ya ƙara girma. Ta ɗauke ta ta kai asibiti, likita yana duba ya ce kin ga kar a bata lokaci, yarinyar nan akwai wanda yake lalata da ita. Ta ce wannan yarinyar, yar karamar yarinya? Ya ce ni dai na gaya miki wannan abun ba normal ba ne. Ki je ki san ina yarki take zuwa, wace makaranta take zuwa, waye makoci. Da aka ritsa yarinya aka tambaye ta, ashe tana biyawa wani yana zuwa yana mata. Shi kan mutumin banza ma ƙoƙari yayi da girman sa ba wai sa hannun ba ma, sai da ya ƙoƙari ya ga ya sa da yar karamar yarinya, ya za a yi ta iya jure maka wannan yarinya? Yan fade kenan. To shi ma wannan wani tsimfi ne na zunubi na barna. Yaushe karki kuskure yar karamar yarinya ki bata wai tana zuwa wai wajen wani, a wani mai kanti yana yawan kaza ɗinta, a yau wani ya kira ta, a ba wani maganan mai kanti, ba wani maganan waye waye abokin babanta, ba wani magana. Duk abin da za a yi, a yi keke da keke da rana ƙarara. Kuma maganan a tafi da yarinya wani guri babu fa, ko ta shiga cikin maza ko dole kawai ni ban san me zan ce muku ba, kawai ku riƙe ƴaƴanku kusa da ku kurin. Wata uwa ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce malam Allah ya isa, Allah ya isa, wani ya cuce ni, ni ban yi ba, uwata ba ta yi ba, na yi tarbiyyar ‘yata, ina ta tattala ta zuwa makarantar firamare na jiri, yau ga wani ya zo ya lalata min ɗiya. Jini yarinya take zubarwa, in ta zo fitsari a bai gagara. Abubuwa ga su nan ba su da daɗi, ba su da daɗin ji ƙwarai da gaske. Shekul Islam Ibn Taym, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama, ya yi ta magana akan wannan ayoyi da Allah ya bayani cewa Allah cikin hikimarsa baya ɗaukan mataki sai ya tsero da mutane hujja. Yanzu mutanen nan na Annabi Lutu, ai kun ga tsaye musu da hujja, ba ga mala'iku sun zo ba, ya musu wa'azi, ya musu duk abin da zai. Yace atatina al-fahishata ma sabaqakum biha min adin min al-alamin innakum latatuna rijala shawatan min dunin nisa'i. Ku rinka zuwa wa maza kuna sha'awar su, ba ku sha'awar mata, ku bar mata ku rinka zuwa gurin maza. Kai bal antum qaumun musrifun. Da ƙarshe abin da suka ce kawai a kore shi daga garin. Ya fita ya bar garin. Allah ya yi fushi da su.
Sakamakon su ƙarshe shine ya halakar da su, kuma aka hada hadda matar. Yana kallo Annabi Lutu, matarsa aka halakar da ita. Wa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum. Allah ya ce abin da ya samu mutanenka na bala'i yan luwaɗi, abin da ya same su na azaba yan luwaɗi, sai ya samu matarka. Inna maw'idahum as-subh, iya lokacin asubahi aka bari za a halakar da su. Basu kula da haƙƙi ba, ba su girmama annabinsu ba. Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha. Yayin da lamarin mu ya zo, muka mai da saman garin ya zama ƙasa, ƙasa ya zama sama, muka musu ruwan duwatsu na wuta min sijilin mamdudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Ina matarsa ta tafi, tana wuta, tana wuta. To kin ji tarihin matar Annabi Lutu, laifinta ga kafirci ga goyon bayan luwaɗi. Hajiya, Hajiya kina ji na? A yanzu akwai mata kawalai. Mace ce amma ita take nemo wanda za su yi lalata wa mata. Idan mace tana son zina yau, akwai inda za ta kai hotonta ko ta tura a waya ta ce gashi in an zo nema gashi ga yadda nake, ta ɗauki dukkan abin fitina na jikinta ta tura. Ita aikinta idan za a yi zina za a biya ki kaza, to akwai percentage ɗinta a ciki. Kuma mace har bayani take ta ce ga irin namijin da zaki sama mu. Shi ma namijin idan ya zo sai ya yi bayani ya ce a nemo mun mace mai kaza mai kaza mai kaza. Wani ya ce shi matar aure yake so. Kin san me yasa suke neman matar aure? Saboda yana da garantin matar aure ai tana da tsafta, mijinta kaɗai yake saduwa da ita, kenan ba ta da ciwon zamanin nan. To matar aure yake so, sai ce amma mai ƙarancin shekaru mai kaza mai kaza. Wallahi mata suke yawo da hotuna suna tallata wannan bala'i. Kin ga wa'azin nan da muke yi, in an gaya mana wani abu ana yin sa, wallahi sai mu ji kamar ba za mu iya bacci ba. Kullum kuma kamar ba za mu iya bacci ba. Yanzu kwanan nan wani ya gaya mun ya ce malam ka faɗa kai wa'azi. Ya ce mutum ne aka kama shi yana kwance da ƴarsa budurwa. Budurwa, wal iyazu billahi. Barnar da take cikin mata abun ya isa, kuma yarinyar ta yadda. Za ki iya dama? Kai yanzu za ka iya yi? Ko mun kafircin ka sai kai wannan abun? Ɗanka? To yau ina mata za su sa kansu? Idan ba ki da aminci da uban ɗanki, uban ɗiyarki, to ba za ki yarda da shi. Rashin addini, ai munin rashin addini ya isa. Yau kam sai dai in rufe mu ce muku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka karatun namu ya zo a ƙarshe, labaran ba su da daɗi. Fatan mu Allah ka shiryar da mu, ka gyara halin mu. Allah kada ka ɗauki ranmu akan wani laifi ko zunubi. Allah ka tsare mutuncin matanmu, mutuncin 'ya'yanmu. Allah kakka jefa su cikin wannan mummunan sana'a. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.